Ka dubi yadda ake rayuwa, yadda ake fasa hanyoyi, yadda ake manyan gidaje, ba da su zirɗe ba, ba da su goce ba. Duk abin da ke gudana a bayan ƙasa, Allah ce mun ba ku da. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, sannan muka sanya muku dukkan sabubba da hanyoyi da za ku gudanar da rayuwarku. Ka zauna ka yi nazari game da rayuwarka a rayuwar duniya. Ka ɗaga ido ka kalli rayuwar, ka yi nazari, ka ga banda Allah kuma wake da hannu a cikin rayuwar. Banda Allah ba, banda Allah ba wadda ke da hannu a cikin rayuwar da yadda abubuwan rayuwar suke gudana. Allah ce mun ba ku tamkini a bayan ƙasa, mun ba ku dama. Allah ce kuma mun sanya muku hanyoyi na gudanar rayuwarku, ci, sha, dukkan abin da ya shafi rayuwa. Allah ce mun sanya muku a cikin ƙasa. Ka dubi ɓangaren abinci. Allahu akbar. Abincin da ɗan adam yake ci. Allah ce falyanzuril insanu ila ta'amihi.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allahu akbar. Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi. Allah ya ce ɗan adam ya zauna yayi dubi, yayi nazari. Allah ya ce zuwa ga abincin da yake ci. Allah kenan. Falyanzuril insanu ila ta'amihi. Allah ya ce ɗan adam yayi nazari, ya duba game da abincinsa, abincin da yake ci. Allah ya ce anna sababana alma'a sabba. Allah ce mu muke saukar da ruwa daga sama mu zub da shi. Akwai mai yin wannan bayan Allah? Idan kana so ka gane Allah kaɗai yake yi, akwai ƙauyukan da ko hanyar mota babu amma ana ruwan sama abu. Wannan zai nuna maka ba harkan technology ne kawo ruwa ba, ba kuma gwamnati ne take saukar da ruwan ba. Haka ne ko ba haka? Allah ya ce ɗan adam ya yi nazari game da abincinsa da yake ci. Abu na farko Allah ya ce anna sababna alma'a sabba. Allah ce mu muke zubo da ruwa daga sama zubarwa. Thumma shaqqaqna al-arda shaqqa. Allah ce sai mu tsaga ƙasar domin abincin ya fito. Idan mutum ya je ya shuka a gona, ya tona ya bisne, fitowan amfaninsa sai dai addu'a. Akwai wani technology da ya isa ya ce shi zai fito da shi? Shukawa dai akwai abin shukawa, amma fitowa Allah kaɗai ya kaɗaita da shi. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqqaqna al-arda shaqqa. Allah ce mu muke tsaga ƙasar. Allah ce domin wannan amfani da abincin da za ku rayu da shi ya fito. Fa ambatana fiha habba. Allah ce sai mu fitar, mu tsirar da dukkan dangin tsaba na abinci da za ku rayu da shi. Wa inaban wa qabba. Allah ce mu fitar da inabi, mu fitar da ciyayi. Wa zaitunan wa nakla, mu fitar da zaitun. Allah ce mu fitar da dabinai. Wa hada'ika gulba, mu fitar da gonaki da suke cike da itatuwa daban-daban. Wa fakihatan wa abba, mu fidda kayan marmari. Allah ya ce mu fidda ganyayyaki da dabbobi da su yi kiwo da shi. Allah sai ce mata allakum wa li'an'amikum, don jin daɗinku da dabbobinku.
Waɗannan ababa da muka lissafa, akwai hannun wani a ciki bayan Allah? Mata'an lakum wali an'amikum. Allah ya ce domin jin daɗinku, amfaninku da ku da dabbobinku. Dukkan dabbobi da Allah ya samar, akwai waɗanda irin waɗannan ciyayi suke rayuwa da shi, akwai waɗanda da nama irin wadda kuke ci su ma suke rayuwa da shi. Allah ya ce ɗan adam ya yi nazari game da abincinsa. Wannan tsari da Allah ya ambata na abincin ɗan adam, akwai wadda ke da hannu a kai bayan Allah? A suratul sajda yake cewa awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardil jurzi.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Allahu akbar. Allah ya ce awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardil jurzi. Allah ya ce bayi ba su lura ba. Allah ya ce ba su gani anna nasuqul ma'a ila al-ardil jurzi, yadda nake kaɗo ruwa zuwa ga busasshen waje, ƙeƙashashen waje. Kafin ruwan ya zo, in ka shuka amfaninka a cikinsa ka yi asara. Allah ce sai mu kaɗo ruwa, sai mu zubar da shi abin. Fa nukhriju bihi zar'an. Allah ce sai mu tsirar da shuke-shuke tsirrai daban-daban idan mun zub da ruwa abin. Ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum. Allah ce idan tsirran sun fito, dabbobinsu da su bayi sai su ci. Allah ce afala yubsirun. Allah ce to ba sa gani. Allah ce ba sa gani. Akwai mai yin wannan abun bayan Allah? Akwai wata a can cikin suratu Taha, wannan da yake cewa kulu wara'u an'am.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allazi ja'ala lakumul arda mahadan wa salaka lakum fiha subulan.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Allazi ja'ala lakumul arda mahadan. Allah shine ya shimfida muku wannan ƙasar shimfidadda. Akwai wanda ya shimfida ta bayan Allah? Wa salaka lakum fiha subulan, ya kuma fasa muku hanyoyi daban-daban a cikinta. Wa anzala minas sama'i ma'an, shi ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, kuma ya fitar da dukkan dangin tsirrai daban-daban. Allah ce kulu wara'u an'amakum, ku ci ku yi kiwon dabbobinku da shi. Inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Allah ya ce akwai ayoyi ababan ɗaukan izna ga ma'abuta hankali, inji Allah. Jama'a muna fahimta? Wannan ɓangaren abinci kenan. Duk rayuwar bawa, duk rayuwar bawa Allah sai da ya buga mishi misali. Bayan ya kawo ka duniya, ya kuma ɗauki nauyin ba da wannan tallafi. Ya ɗauki nauyin ba da wannan tallafi. Allah ce ka yi nazari game da abincin da kake ci. Idan ya riƙe, akwai ta inda za a sake maka? Matanku da kuke zaune da su. Allah ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah abin da ke nuna kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya halitta muku matanku, abokan zamanku daga jinsinku.
Bai sanya matan da za ku aura a cikin wani nau'i na dabbobi ba. Ni'ima ce ko ba ni'ima ce? Litaskunu ilaiha, Allah ce don ku dinga samun natsuwa wajen zamantakewa da waɗannan mata. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sannan ya sanya ƙauna da jin kai a tsakanin. Ka shiga asibiti ka gani, mace ce zaka same ta a jikin mijinta tafi shekara 3 tana jinyarsa. Banda tausayi da wannan rahama da Allah ya sa, za ta iya zama a jikinsa haka? Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce. Ita matarka da kake samun natsuwa wajen zamantakewa da ita, wani kamfani ne ya buga maka ita? Eh, ka duba yadda Allah ya nuna ƙauna wa bawa, duk rayuwar bawa shine Allah ya ce walaƙad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha. Duk hanyar da za ku rayu, rayuwar ku ta samu aminci, Allah ya ce ni na sashi. Duk abin da ka ɗaga ka je ka yi nazari, ba za ka samu abin da wani ne ya maka wannan abin ba Allah